Rumbun Ilimi, katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa, shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Mu koyi Ingilishi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Shiri ne da yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi mai yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da kafar sadarwar zamani ta YouTube. Tashar reshe ce ta katafaren ɗakin karatun zamani cikin harshen Hausa zalla, wato Rumbun Ilimi, wanda ake iya buɗe shi ta https://rumbunilimi.com.ng.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Manufar shirin ita ce koyar da Turanci ta hanyar bayani da harshen Hausa domin bayar da gudunmawa a fannin yaɗa ilimi tare kuma da taimakon jama'a su samu damar cin cikakkiyar moriyar na'urorinsu na electronic kamar irin su kwamfuta, waya da sauran dangoginsu.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. contact@rumbunilimi.com.ng shi ne adireshinmu na imel. https://rumbunilimi.com.ng da kuma https://balangada.rumbunilimi.com.ng su ne shafukanmu na intanet waɗanda suke ɗauke da ɗimbin darussan da muke yaɗawa cikin harshen Hausa zalla.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Ƙari akan waɗannan kuma muna da https://maidarasu.com.ng, wanda shi kuma shafi ne na intanet wanda ke kunshe da littattafan Musulunci zalla, kamawa da tarjamomin Alƙur'ani mai girma, hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran littattafan Musulunci masu tarin muhimmanci. Wanda yake so ya ci gaba da kasancewa tare da mu sai ya shiga Facebook ya lalibi Rumbun Ilimi, muna da shafi, sai ya danna madannin like. Duk lokacin da muka sabunta shafukan nan namu za a samu sanarwa ta wannan shafi idan Allah ya yarda. Hakanan kuma sai a shiga YouTube a lalibi Rumbun Ilimi, idan tashar ta buɗe sai kuma a danna madannin subscribe, ƙararrawa za ta bayyana sai a danna kanta, sannan all, shikenan a duk lokacin da muka ɗora wani sabon darasi sanarwa za ta same ku nan take. Abubakar Muhammad Tsangarwa ne yake fatan kasancewa tare da ku ta cikin wannan shiri naku mai albarka. Ai sauraro lafiya.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan gaba ta uku daga cikin jerin shirye-shiryen da suke zuwa gare ku daga wannan tasha ta ku mai albarka. Ta hanyar jerin darussan da za su zo a wannan gaba daga na farko zuwa na ƙarshe, muna fatan cewa duk wanda ya bibiya zai koyi yadda ake yin gaishe-gaishe, saye da sayarwa, gabatar da kai a asibiti da sauran gurare, tattaunawa a maciya, maganganu da suka shafi iyali, kalaman nuna tausayi da kuma neman afuwa a cikin harshen Ingilishi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Hello listeners, good day. Lesson 11, Daily Greetings. Darasi na 11, gaishe-gaishen yau da kullum.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Gaisuwa furuci ce ko aiki da gaɓɓai da ake yi domin gaisar da wani, wata ko wasu. Dukkanin harshen duniya yana da hanyoyi mabambanta da yake bi wajen isar da gaisuwa da suka dace da mutane, yanayi da kuma muhalli waɗanda kuma suke sanannu bisa al'ada. Dubi kalmomi irin su barka dai, ranka ya daɗe, kai, ya take ne, ya haƙuri da sauransu. Duka kalmomi ne sanannu kuma karɓaɓɓu a fannin gaisuwa a Hausance.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Bature shi ma yana da nasa salo da kuma kalmomin da yake ganin su a matsayin karɓaɓɓu a fannonin gaisuwa. Sanin salo da kuma kalmomin da Bature ya amince da su a matsayin gaisuwa shine burin wannan darasin.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Gaisuwar ban girma, wato formal, da kuma gaisuwa gama gari, wato informal, su ne rabe-raben gaisuwa a wajen Bature. Ta ukunsu, wato gaisuwar yau da kullum ko sababbiyar gaisuwa wadda ake kira casual greeting a Turance, tana iya fadawa a cikin kowanne kashi daga cikin waɗancan kashe-kashe guda biyu da muka ambata a sama. Abubuwan da ke bambanta tsakanin waɗannan rabe-raben gaisuwa su ne kalmomi, muhalli, yanayi da kuma rukunin mutanen da ake gaisar da su. Duk mai so ya yi cikakkiya kuma ingantacciyar gaisuwar da Bature zai fahimce shi, dole ya kiyaye da abubuwa biyu. Na farko shine mabuɗin gaisuwa, wato abin da Baturen ya kira opening word ko kuma header, wadda kuma kalmomi ne da ake fara gaisuwa da su, da kuma na biyunsu, wato follow up, abin nufi zagi, waɗanda su ma kalmomi ne da suke biyo bayan mabuɗin gaisuwa. Abu na ukunsu shine furci, wato yanayin yadda mai magana yake furta kalma yana taka muhimmiyar rawa wajen a fahimce shi ko kuma ya fahimta. Ko ban gaya muku ba, masu sauraro, kun san cewa Turawa mutane ne masu kiyaye ka'ida a cikin dukkan harkokinsu. Saboda haka idan ba a lura ba, a yunkurin mutum na yabo sai ya je ya furta kalmar zagi, kuma a haka Bature zai fahimce shi. Wannan kenan.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Mabuɗan gaisuwa sun haɗa da hello, good morning, good afternoon, good evening, hi, hi there, hey, hey there, yo. Daga cikin zagage kuma akwai how are you, how is life, how do you do, what's new, what's up, what's happening, nice to meet you, it's pleasure to meet you, it's pleased to meet you da sauransu.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Kada a sha'afa, ana sauraron shirin Mu Koyi Ingilishi wanda yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi mai yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da kafar sadarwar zamani ta YouTube. 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. Yanzu shirin zai ɗora.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Gaisuwar ban girma, wato formal greeting, ana yin ta a guraren da ake buƙatar girmama wanda ake gaisarwa da kuma guraren gudanar da mu'amalar kasuwanci, aiki, maciya, haɗuwar farko da makamantansu. A wannan rukuni akwai gaishe-gaishe kamar irin su hello, wato barka dai, good morning, barka da asuba ko barka da safiya ko barka da hantsi. Gaisuwa ce da ake yin ta a tsakankanin ƙarfe 12n dare zuwa ƙarfe 12 rana, wato 12 a.m. midnight da kuma 12 p.m. midday. Good afternoon, barka da rana. Gaisuwa ce da ake yin ta daga ƙarfe 12 rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Good evening, barka da yamma ko barka da dare. Gaisuwa ce da ake yin ta daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Good night, ita kuwa gaisuwa ce ta sallama wadda ke da ma'ana ta sai da safe ko kuma mu kwana lafiya. Wannan kenan.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Bari mu shiga cikin tattaunawar formal greetings a aikace. Idan ka haɗu da mutum, kana iya cewa da shi, "Hello, my name is Abubakar. How are you today?" Wato kamar kana cewa ne, barka dai, sunana Abubakar, ya kake, ko ya kike, ko ya kuke. Amsa: I am fine, thanks. And you? Lafiya ta ƙalau, na gode. Kai fa? I'm pretty good. Ko kuma I am okay. Ko kuma I'm good. Ma'ana lafiya ta ƙalau. Hakanan kuma ana iya yin gaisuwa da cewa, "Hello, good morning. It's nice to meet you." Sai shi kuma ya amsa maka da cewa, "Hello, thanks. How do you do?" Ko kuma, "Hello, it's nice to meet you too." Ko kuma, "How are you?" Ko kuma "How are you today?" Hakanan za ka ba shi amsa da cewa "I'm good, and you?" "I'm fine, you?" "I'm okay, and you?" Sai ya ce da kai "Fine, thanks." Daga nan kuma sai tattaunawa ta ci gaba.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Idan kuma aka sake haɗuwa a karo na biyu, sai a ce, "Good morning, it's nice to see you again." Shi kuma sai ya baka amsa da cewa "Thanks." Ko kuma "Hello, how was your day?" Sai ya baka amsa da cewa "Pretty good, thanks." Ko kuma ka ce da shi, "Good afternoon, it is pleasure to see you again." Shi kuma ya ce da kai "Afternoon, thanks." Da abubuwan da suka kama da wannan.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Idan kuma an saba haɗuwa da juna, to gaisuwar sai ta tashi a dai cikin formal ɗin ta koma casual, wato sababbiya. Irin wannan yanayin ana amfani da kalmomi irin su hello, morning, afternoon, evening a matsayin mabuɗi, sai kuma abin da ya samu na daga follow up. Wannan shine kaɗan a cikin abin da ya shafi gaisuwar ban girma. Abin da yake da mahimmanci a wajen mai sauraro shine sauraro cikin natsuwa da kuma kwatantawa na yadda Turawa suke gaishe-gaishensu, ko dai ta hanyar sauraron labaran Turanci ko kallon labaran Turancin Turawan waɗanda suke yaɗawa a tashoshin talabijin, ko kuma bibiyar fina-finan Turawan da ake son shiga cikinsu a yi mu'amala. Wannan kenan.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Akwai kuma informal greeting, gaisuwar yau da gobe, wadda ake gudanar da ita a tsakankanin mutanen da suka san juna kamar iyali, abokai, ƙawaye da sauransu.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Akwai kalmomi da ake amfani da su wajen gudanar da irin wannan gaisuwa kamar irin su hi, hi there, hey, hey there. Waɗannan kalmomi guda huɗu sun fi kewayawa a tsakanin matasa, wato samari da 'yan mata. Idan abin mu kwatanta da Hausa ne, kamar kana cewa ya, ko kuma ka ce ya take ne.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Sannan kuma akwai irin su how are you, ya kake? How are you doing? Salo ne na cewa ya kake. How is life? Ya al'amura. How is trick? Ya kacaniya. What's up? Ya take ne? What's new? Me labari? What's happening? Me ke faruwa? You alright? Komai zanzan? Howdy salo ne na cewa how is your day, ko kuma alright. Da ma'ana ta me labari. Yo, ya yi ƙwaro. A duk lokacin da wani abu ya burge matashi shine zai iya cewa yo, kamar ka ce yo man, wato ya yi ƙwaro. Hi Bob, hey babe, hey dude, hi man, zup, wanda takaitawa ce ta what's up. Waɗannan kalmomi guda biyar na ƙarshe, wato hi Bob, hey babe, hey dude, hi man, zup, ko ban gaya muku ba, kun san sun fi dacewa da matasa. To bari mu gani a wannan gaɓar ma yadda abin yake a aikace.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Ana iya fara gaisuwa a tsakanin matasa ko wanda aka saba gani ko masoya ko abokai ko abokan karatu da makamantansu ta hanyar amfani da "How is it going?" Amsa, "Pretty good, thanks. You?" "Yeah, no bad." Ko kuma "How are there?" Amsa, "Good, thanks. And you?" "I'm good." Ko kuma a ce "Alright." Amsa, "Yeah. You?" Sai kai kuma ka ce "Yeah, no bad." Ko kuma "What's new?" Amsa, "Not luck. You?" Sai ka bashi amsa da cewa "Nothing much." Ko kuma "What's up?" Amsa, "Hey, what's up?"
Alright? Amsa, hey, hi, how are you? Amsa, I'm fine, thank you. And you? Fine, thanks. Hakanan kuma tambayoyi irin su how are you? Hey, how is it going? Waɗannan tambayoyin guda biyu ana iya bayar da amsarsu da cewa fine, not bad, not too bad. A irin yanayin da wanda aka tambaya baya buƙatar tsawaita magana. Da an ce da shi, how are you? Hey, how is it going? Idan ya ce da kai fine ko kuma not bad ko kuma not too bad, to baya so a ci gaba da maganar kenan. Sai a yi shiru a ci gaba da harkoki.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Sannan kuma idan aka ce fine, and you? I'm pretty good. You? I'm okay. You? I'm very well. You? I'm great. And you? To wannan ya nemi a ci gaba da magana kenan, sai a san amsar da za a bashi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Hakanan idan ka ce da mutum how are you? Sai ya ce da kai I am hanging in there. To yana ce maka ne akwai damuwa. Sai ka ce da shi oh, what's wrong? I hope everything is alright. How are you? Amsa, ah, I have been better. Wannan yana gaya maka cewa kenan wani abu ya ɓata masa rai ko kuma ba shi da cikakkiyar lafiya. Sai ka ce da shi oh, what's wrong? I hope everything is alright. Idan aka ce what's up? What's new? What's happening? Duka za a iya bayar da amsar waɗannan tambayoyi uku da nothing much, da ma'ana ta na ɗan shagaltu, ko kuma oh, just the usual, kenan kamar yadda aka saba. Oh gosh, all kinds of stuff, ma'ana ya shagaltu sosai ba shi da lokaci. Yo, howdy, sai ka ce alright mate, shikenan magana ta ƙare. Ko kuma yo, howdy, sai a ce great and fine. Duka waɗannan amsoshi ne ga wannan tambaya ta gaisuwa. Hakanan a wannan gabar ma matasa suna da buƙatar su riƙa lura ta hanyar sauraron labarai ko kuma bibiyar fina-finai na yadda matasan Turawa suke gaishe-gaishensu.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan darasin. Amma a tare da wannan, masu sauraro za ku iya tsunduma babban shafinmu na Rumbun Ilimi domin sauƙi muryoyi wato MP3 da kuma takardun darussan da muke gabatarwa, takardun da ke ɗauke da hotuna, sunaye da kuma fassara cikin harshen Hausa na dukkan darussan da muke gudanarwa, domin mai sauraro ya samu cikakkiyar damar yin bita a duk lokacin da yake buƙata.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Za a iya yin wannan ta hanyar buɗe shafin https://rumbunilimi.com.ng. Idan shafin ya buɗe, za a ga hoton allo, a jikinsa an rubuta Abacada A, a ƙasansa kuma an rubuta koyi da kanka. Idan aka latsa, wani shafin zai buɗe. Shafin yana buɗewa, daga farko-farko a saman shafin akwai wasu majonai guda biyu waɗanda aka yi wa lamba 1 da kuma lamba 2. Mai lamba ta biyun an rubuta murya slash bidiyo, sai a latsa kanta. Idan aka latsa, za a ga jerin darussan da muke gabatarwa na takardu, muryoyi da ma bidiyo.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Wanda ko yake da buƙatar samun bidiyoyin shirye-shiryen da muke gabatarwa, sai ya tsunduma cikin YouTube ya lalibi Rumbun Ilimi. Tashar mu za ta bayyana. A kowane lokaci tambarin tashar mu shine hoton rumbu da littattafai a cikin koren zagaye. Idan aka dangwali kanta, tashar za ta buɗe. Tashar na buɗewa, a cikin majonan da za a gani, za a ga akwai bidiyo, akwai kuma playlist. Idan aka dangwali playlist, to za a ga ɓangare-ɓangare, wato sassa-sassa na shirye-shiryen da muke gabatarwa. Daga cikinsu za a ga mu koyi Ingilishi, sai mutum ya dangula. Ƙari akan mu koyi Ingilishi, daga cikin darussan da muke gabatarwa akwai mu koyi kwamfuta, akwai kwamfuta domin ɗalibai, akwai teach yourself Hausa language like a native speaker da sauran abubuwa masu tarin muhimmanci da muke gabatarwa a wannan tasha taku mai albarka. Abubakar Muhammad Tsangarwa ne yake sallama da ku tare da cewa mu haɗu a wani sabon shirin.
Makaranta ginshiƙin tsarin.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.